Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dalal. Wanda marubuciya Nana Hafsat ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ya Profesa kuwa, duk da dai mukan yi magana ta WhatsApp. Yana can ƙalau yana ta cuku-cuku dai ya samu ya wuce Luxembourg. Masha Allah, Allah ya bada nasara. Ai na ce masa daga can ɗin nan ya kamata ya waiwayo Najeriya kuma haka. Gaskiya dai yaya, ni ma hakan nake ba shi shawara. Na ce zagaye-zagayen ƙasashen nan ya isa haka. Ya kamata mu dawo gida kuma ya kamata kam. Ya faɗa yana mai buɗe ƙofar ya fice. Ta bi shi a baya tana ci gaba da magana, yaya, ka dai sa mana baki. Ga business ɗina ma duk a Najeriya nake yin sa. Allah na gaji da zaman wajen nan yaya. Ka ɗan ci gaba da sausarsa mu dawo nan ɗin gaba ɗaya. Alhaji Saifuddin ya yi dariya yana girgiza kai, Allah ya zaɓa muku inda ya fi alkhairi. Ko nan ɗin ko can ɗin. Sai da safe, Allah ya tashe mu lafiya. To yaya, sai da safe. Sai da ta ga ya ƙule tukun sannan ta koma ciki, bakinta ɗauke da addu'ar Allah ya sa mai gidan nata ya ƙyale su, su zauna a Najeriya gaba ɗaya. Dalal tana kwance tana faman tunani kala-kala, ta sauke ajiyar zuciya tana kallon magen da take kuka a ƙasan gadonta. Kallon magen ta shiga yi, amma a zahirin gaskiya zuciyarta ta tafi ga tunanin waɗannan 'yan biyun jini ɗaya da ke cikin rayuwarta. Tsamo-tsamo. Hafizullah ta tuno yadda ya shiga tarairayarta ɗazun kamar ƙwai. Tabbas yana da kulawa sosai. Ta sake tuno sanda hannunta ya damƙo nasa za a mata allura, da sauri ta rintse idanun. Kunya ta sake kama ta. Tuno yadda ta dinga yi a kan allura, ga shi da alama ta ji masa ciwo da faratanta. Wata zuciya ta sake hararo mata Habib, yadda yake ɓata lokacinsa da sanya ta nishaɗi ko da yaushe. Miƙewa ta yi ta yafa mayafi a kan riga da wandon baccin jikinta masu kauri. Ta ɗauki magen nata ta sauka ƙasa, hannunta na hagu riƙe da wayarta da earpiece a jiki. Za a tafi garden ɗin ne? To ki dai dawo kafin 9. Wannan wajen ba don rayuwar Turai kika tashi ba ma, me ya kai ga zama kai ɗaya? I Ummi, i ni da mage ne ai. Zahiri na ganta ai. Wannan magen ta ga ta kanta. Ficewa ta yi da sauri tana dariya, magen na hannunta. Ta nufi garden ɗin da ke bayan sashin Ummi ta zauna a kan kujera. Shiru wajen sai kukan kanari. Ga fitilu sun dallare ko'ina wajen kamar rana. Earpiece ɗinta ta zura tana kallon wani bidiyo da ake na skin care a manhajar YouTube. Yanzun kai da baka jin daɗi za ka sake fita Hafiz? Ma yanzun zan dawo. Yanayin garden ɗin ne da dare ya fi daɗi. Jiya da na zauna ba ki ji ba. To Allah ya tsare, kar dai ka yi dare, okay. Ficewa ya yi bayan ya zura rigar sanyi a kan kayan baccin jikinsa, iskar da ke kaɗawa ta ranar ta fi koyaushe masa daɗi. Ya lumshe idanunsa yana shaƙar ni'imar Allah Ta'ala, kai tsaye ya wuce garden ɗin. Yana tafe yana harhaɗe jikinsa. ‘Yar magen da ta taho wajen ƙafarsa kyakkyawa fara ya tsaya yana kallo. Sai kuka take tana shashafa jikinta a nasa. Oh, poor soul, you are lost. Ya ɗauke ta yana shafa gashinta. Daidai lokacin da Dalal ta fito wajen ƙofar garden ɗin tana kalle-kallen inda za ta hango ta. Mus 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 mus, Snow White. Turus sai ta ja ta tsaya, bugun zuciyarsu ya ƙara tsananta a tare su biyun. Ta tsaya cak tana kallonsa, ba ta ɗauke idanunta ba. Shi ɗin ma kallonta yake. Strawberry shampoo ɗinta sai tashi yake yana sake ingiza masa da ƙaunarta. Gata. Ya miƙa mata yana mai da kallonsa kan magen. Karɓar magen ta ta riƙe ta, duk suka tsaya cirko-cirko. Ta ɗan daure tana mai jan mayafinta da ya yi baya. I'm so sorry ɗazun. Na hannun, don't be, it's okay. Na gode, sai da safe. Ta faɗa a hankali tana mai raɓawa ta gefensa ta wuce. Juyawa ya yi yana kallonta, ita ma ta juyo suka haɗa idanu. Da sauri ta janye nata ta wuce da sauri. Ajiyar zuciya ya sauke ya ja ƙafafunsa da suka masa nauyi, da ƙyar ya zauna a kan kujerar da ta tashi. Ya sauke ƙatotuwar ajiyar zuciya yana sake lulluɓe jikinsa da rigar sanyi. Ya kamo ƙasan leɓensa ya shiga ja a hankali kamar mai koyon magana. Ya ce, "Destiny's love."
Yana zaune ya yi shiru yana kallon farfajiyar garden ɗin, tsuntsaye na ta shawagi a sama. Ni'imtacciyar iskar damuna sai kaɗawa take.
Hafizullah ya sauke ajiyar zuciya a karo na ba adadi yana mai da kallonsa ga hanyar da Dalal ta bi ta fice. Zafafan hawaye masu zafi suka shiga masa reto a fuska. Zuciyarsa tana da rauni. Ya rasa yadda zai yi da tarin ƙaunar da take cikin zuciyarsa. Ta ya zai bayyana mata zuciyarsa? Ba zai yi ba domin tagonsa. Dan shi ne mafi kusanci da shi a doron duniya, ya kamu da santa. Ya sanya hannunsa a kan faffaɗan ƙirjinsa yana bugawa a hankali, ya Allah, ka sa min haƙuri, bros. Ya jiyo murya Habibullah a bayansa. Saurin goge idanunsa yana ƙaƙaro murmushi, na'am. Me ya faru na ga idonka kamar hawaye? Habib ya tambaye shi cikin kiɗimewa, iska ce na ji. Iska ce na ji abu ya faɗa, sannu, amma kai ma ya za ka zo nan ka zauna a wannan daren? Kawai. Turawa, Turawa, ku dama haka kuke, kuna son ku zauna ku kaɗai a waje, so ya jikin naka? Da sauƙi alhamdulillah. Allah ya baka lafiya mai ɗorewa. Na gode ƙwarai. Da me fa? Da ka kai sarauniyar asibiti. Oh that, ba komi. Su mammako sun ƙarasa, Allah dai ya dawo mana da su lafiya, amin. Miƙewa yana furzar da iskar bakinsa, zan koma ciki. Sanyi ko? To mu je, ni ma tafiya zan yi. Biyawa ne zan ga jikinka, anti ke ce min kana garden. Eh. Ya ba shi amsa a taƙaice. Jerawa suka suna tafiya, Habib na gaba. Yanayin yadda garin ya daɗi, Hafiz dai murmushi kawai yake. Haka suka yi wa juna sai da safe. Habibullah ya wuce sashinsa, Hafizullah ma ya wuce nasu. Dalal na komawa cikin ɓangaren su ta jinginar da jikinta a jikin ƙofa tana sauke numfashi. Takan kasa gane kanta a duk sanda za su haɗu da Hafiz. Ajiyar zuciya ta sauke tana ajiye magen hannunta a ƙasa. Da gudu magen ta shiga ƙarƙashin kujera. Hayati, na'am Ummi, yawwa, ni dai in ce na ji kamar motsin an shigo. Ƙarasawa Dalal ɗin da cikin falon tana shafa sanitizer da ke kan center table. Kallo kike? Wani shirin wasan kwaikwayo ne da ake yi, yana da daɗi, da ke tsoho ne wasan kwaikwayo. Ahab, to Hausa fim. Au, Dalal ta faɗa tana dariya. Na ga kin yi saurin dawowa, sauro ko? Ai na gaya miki. Gyaɗa kai ta yi alamun i, ga abinci can ko kin duba. Ummi kin manta yau ai tea kawai zan sha. Wannan cholesterol bai yi ba. Ki dai dinga cin abinci, kar ki biye wa Turai kuna wannan abun. Dalal ta yi murmushi tana girgiza kai, to Ummi. Nan suka kafa hira, Ummi ta ɗauko zancen da suka yi da Alhaji Saifuddin ta shiga faɗawa Dalal. Ta ƙarƙare da, amma na gaya masa Habib ya riga da ya sanar miki zuciyarsa. Kuma akwai shaƙuwa sosai a tsakaninku. Alhajin ya yaba da hankalinki sosai, domin har ya tuntuɓe ni ko kina da wata ‘yar uwar, na ce sai Hissa, ita kuma ga abin da ya faru tsakaninmu. Sai kuma Musina da ke law school, na ce ban sani ba ko an tsayar mata da miji. Dalal ta yi shiru tana sauraron ummin nata har ta kai ƙarshe, sannan ta ce hakan ya yi Ummi. Ummi ta kalle ta ganin yadda ta amsa a sanye. Ko kuwa shi Hafizullahin kin san shi ne a can ɗin dama? Dalal ta girgiza kai da sauri, a'a, me kika gani Ummi? Domin ba ta son sanar mata a halin da ta same shi. Ba ta son sanar mata a halin da ta same shi. Sanin ko ba su san halayyarsa ba a baya. Tunda abu ne a ɓoye kuma ya wuce, bai kamata a ce ta dawo da shi ba. Gani ne jikinki a sanyaye. Ta yi murmushi da haƙoranta suka dashare, ba komai Ummi, ko kuma akwai wani ne da kika haɗu da shi daga baya ya kwanta miki? Babu matsala, sai na sanarwa Alhajin. Tun dai bayan mun rabu da Muhammad ban sake haɗuwa da wani ba gaskiya. Duk da dai akwai masu cewa suna sona a can ɗin, amma ban yaba da yanayin nutsuwarsu ba gaskiya. Shi kuma Hafizullah ɗin, Allah Ummi, a can ɗin ma sau ɗaya na taɓa ganinsa. Irin haɗuwar nan ta tsautsayi haka. Amma magana ba ta haɗa mu ba ma sai bayan na zo nan ɗin. Kin aika Habib ya ɗauko ni a airport, na ga kamar shi ne Hafiz ɗin. Amma auren Habib na amince Ummi, na san ba za ku min zaɓe na tumu ba. Zaɓen tumun dare ko? Shi kenan Hayati, don dama ba na son shiga haƙƙinki ne. Amma tun da kin ce kin amince shi kenan, Allah ya shige mana gaba, ya sanya alkhairi. Amma Ummi, muna kan sanin juna dai tukun, ba wai aure za a yi ba yanzu ko? Ummi dai dariya tana kallon tilan ƴar ta cike da ƙauna. Hayati, auren shine alkhairin. Wani sanin juna za ku yi? Kwa sani a gidan auren naku. Gaskiya ni dai a Ummi a bari na kammala residency ɗina tukunna. To Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi Hayati. Amin Ummi.
Komawa ta yi kusa da Ummin ta jingina da kanta a jikin Ummi. Ummi ta shiga shafa mata kan suna taɓa hira gwanin sha'awa. Washe gari tun da ya tashi da asuba bai koma ba, yana zaune a kan sallaya yana addu'o'i bayan ya idar da karatun Alƙur'ani mai girma. Knocking ƙofarsa aka yi, ya ɗan ɗaga murya yana amsawa. Mai bugo ƙofar, yes. Ka tashi Hafiz? Na tashi. Na tashi ma, barka da safiya. An tashi lafiya? Lafiya lau alhamdulillah, ya jikin naka? Da sauƙi alhamdulillah. Kayan wankin ka na haɗa, mai wanki zai karɓa. Sai na ga ATM card cikin aljihu. Hafiz ya karɓi ATM card ɗin yana dafe goshinsa. Na baba ne da ya bayar a siya mata magani. Wa za a siya wa maganin? Ummi? No, ‘yar Ummi ɗin. Oh, Dalal ko? Ta tambaye shi tana zama a bakin gado. Ya gyare ɗakin ko'ina ta Hafiz kan ba irin ƙazaman mazan nan ba ne da komai sai an musu. Ita, ni kam son Dalal ɗin nan ba ita ba ce Dr. Lala ɗin nan da kake gaya min ranar da muka je dinner date da kai a Madrid? Saurin girgiza kai yayi, ya yi matuƙar mamakin jin mata shaida ta ita ce ko? Shiru yayi yana jan ƙasan leɓɓansa kafin ya ce ba ita ba ce. Kar ka ɓoye min Hafiz don Allah. Wannan karan kar ka bar damuwa cikin ranka ma waccan Lala ce, wannan kuma Dalal. Ita ma Dalal ɗin ne ai. Ma ai ba ita kaɗai aka raɗa wa sunan ba. Da wannan kuma ma yadda kake ƙaunar waccan ai da ita ce da tuni ƙila mun fara shirin haɗa lefe ma. Hafiz ya murmushi kawai yana gyara zaman sallayar da yake kai. Ga abinci can yana jiran ka. To ma. Yauwa ka fito yanzu. Okay ma. Jujjuya ATM card ɗin mahaifin nasa ya a hannunsa ya miƙe ya ajiye a kan madubi. Banɗaki ya shiga ya yi wanka ya duba cikin durowar da ya saƙala kayansa. Ya ciro riga da wando 'yan kanti. Ya taje sumar kansa ya faffesa turare sannan ya fice wajen ma. Bayan ya zura ATM ɗin cikin aljihunsa. Su Basma na zaune suna kallo zauna cikinsu bayan sun gaishe shi. Suka ci gaba da kallon abin da suke. Mata ajiye masa abincin a gabansa, doya ce da sauce na hanta. Ya ɗan ɗiba kaɗan yana ci yana haɗawa da Florentine na green tea. Kurɓarsa ta farko ya tuno ƙamshin da ba zai taɓa mancewa da shi a ƙwaƙwalwarsa ba. Ƙamshin jan bakin Dalal na green tea lipstick. Take lallausan leɓɓanta masu ƙamshi da santsi suka shiga hasaso masa a idanunsa. Ya rintse idanun a hankali yana ajiye kofin a gabansa, ji yake da ya kai kofin bakinsa tamkar Dalal leɓɓan Dalal ne suka haɗu da nasa. Ka shanye mana kar ya wuce Hafiz. Okay ma. Kafa kai ya shanye ya miƙe, ma bara na kai baba ATM ɗinsa. To Hafiz, sai ka dawo. Fita yayi ya rasa ɓangaren da mahaifin nasa yake. Ya shiga ɓangaren Umma wato Hajiya Binta, suka gaisa take gaya masa Alhajin a ɓangaren Hajiya Ikilima yake. Fita ya shiga sashin Hajiya Ikilima bakinsa ɗauke da sallama. A'a Hafizullah, na'am, ina kwana, lafiya ƙalau, baba fa? Yana falonsa can za ka shiga. Ya amsa ta bayan ya miƙe tsaye ya shiga falon mahaifin nasa cikin girmamawa. Baba barka da safiya, an tashi lafiya? Alhamdulillah Hafizullah, ya jikinka? Da sauƙi. Miƙewa ya daga durƙushen da ya isa wajen mahaifin nasa bayan ya rusuna, ga ATM card ɗinka, wallahi na manta ban ba wa Habib ba. Na zura shi a aljihun kayan da na cire sai da Ummi ta haɗa kayan wanki yanzu ta kawo. Ta ce ta gan shi cikin aljihun. Kayya, na ma sha'afa ni ma, ka riƙe ka yi amfani da shi mana. Hafiz ya sosa kai yana dai miƙa masa katin domin shi bai da wani abu da zai yi da kuɗin. Tunda komai alhamdulillah an ɗauke masa. Kuma daidai gwargwado yana da nasa na kashewa. Baba, ba abin da zan yi da kuɗin, ka dai riƙe. Saurayi irin ka ai baya rasa abin siya. Kar ka damu, wannan ATM ɗin dama na don hidimar cikin gida ne wanda ba a rasa ba. Su ma biyu na ajiye saboda ɓacin rana. Ba yadda zai yi haka ya mayar da shi cikin aljihunsa. To na gode baba, Allah ya saka da alkhairi. Amin ya rabbi. Idan ka samu lokaci sai Habib ya kai ka ka buɗe banki da sauran komai na nan ƙasar. To baba, yauwa mu je ka rarraka ni na gaisa da sauran iyayen naka Tom. Yana gaba Hafiz na bin sa a baya. Suka fara zuwa sashin Umma, nan dai Hafiz ya sake gaishe ta tana ta tsokanarsa. Tagon naka ya fita tun sassafe yana da aiki. Okay. Ya ce yana murmushi. Daga nan suka fito. Yana biye dai da baban. Yauwa ya maganar NYSC kuwa? Ya kamata dai ka yi, ko in ce abu ne da ya zama dole ma. In dai ɗan Najeriya ne kuma graduate, duk kuwa da ba a nan ka yi karatunka ba amma dai ka ga a nan aka haife ka kuma duk nan tsatsonka suke. Citizenship by birth. To baba, insha Allahu. Eh, zan kira shi DG ɗin na ji, ka dai Kai dai ba shiga kam za ka yi ba, sai dai ka yi sabis na shekara ɗaya kawai. To baba. Yauwa, Allah ya taimaka. Suka ƙarasa shiga sashin Ummi bakin su ɗauke da sallama. Hafiz na ta doka addu'a a zuciyarsa don baya son su haɗu da Dalal. Baya son su haɗu da Dalal. Baya so su haɗu da Dalal. Ai kuwa bai gama rufe bakinsa ba ta sako daga bene sanye cikin riga da siket 'yan kanti, ba kaɗan ba sun amshi ƙirar jikinta. Ta yafa baƙin mayafi a kan hannunta riƙe da rigar likitoci fara. Suna haɗa idanu gabansa ya tsananta bugawa. Ya shagala da kallonta. Ya jiyo muryar mahaifin nasa na cewa, "Hafiz, shigo mana." Ƙarasawa ya zauna a gefen mahaifin nasa. Ya saisaita kansa da taimakon addu'a yana kallon TV. Ummi ta ɗan tsuguna ta gaishe da Alhajin, Hafiz ya gaishe ta shi ma. Dalal ta ƙarasa ta gaishe da Alhaji Saifuddin, ina kwana. Hafiz, ƙanwarka na gaida ka, alhamdulillah. Ya amsa ta yana matse hannayensa da ke rawa. Fita za ku yi ne, Hajiya? Ni Alhaji, na gaya maka jiya zan sauka nan gidan mai kitson mu da ta haihu. Ita kuma Dalal za ta asibiti. To motar da ta lalace tana wajen gyara. Falalu direba ya ce sai zuwa gobe za a gyara. Mun kira Habib kuma baya ɗauka. Nake tunanin yana cikin kotu. To subhanallahi, ai da kin yi magana tun ɗazu. Duk ga motoci na. Hafizullah, za ka iya taimakawa ka sauke su kafin goben? To baba. Ya amsa a rarrabe yana kamo addu'o'i a bakinsa. Baya son zuciyarsa ta sake jinyar da ta yi jiya a kan gadonta, amma ba shi da zaɓi, dole ya kai ta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.